Zan gayyaci Professor Salisu Shehu, wanda zai kalli makomar arewacin Najeriya ta mahangar ilimi. Wannan shine jawabi na uku cikamaki a cikin waɗannan jawabai da za a gabatar, insha Allah. Professor Salisu Shehu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, mai martaba Sarkin Rano, Allah ya ƙara sarki lafiya. Mai girma ɗan Amar ɗin Kano, hakimin Gobirawa, babanmu wanda ke wakilta mai martaba Sarkin Kano, a sauran manyan baƙi, musamman babban malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Khalil hafizahullah, sannan shugabannin wannan cibiya mai albarka ta Islamic Forum, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An ce na gurya kan sha kashi ko? To Allah ya mana jagora. Zan fara gabatar da jawabina da yin jinjina ga shi babban sakataren zartaswa na riko, Alhaji Dalhatu Muhammad Gwarzo, akan tsayawa da ya yi tsayin daka ganin cewa wannan lacca da aka saba yi a cikin wannan wata mai albarka an yi ta kamar yadda aka saba. Amma na san ba shi kadai ya tsaya ba, amma shi ya yi jagoranci. Allah ya saka masa da alkhairi. Dangane da haka nake hada godiyar da members na LOC, Local Organizing Committee, wanda su ne suke kaiwa suke kawowa, suke tsayawa wajen ganin cewa an yi nasara wajen aiwatar da wannan lecture. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya sa dukkan alkhairin da muka faro mu yi ƙoƙari mu ga ya ɗore har illa ma sha Allahu. Fa'idar wannan lecture da ake ba za ta misaltu ba, tasirinta Allah ne kawai san irin tasirin. Don haka yana da kyau a ci gaba da tabbatar da cewa wannan lecture da ake gabatarwa ta ɗore. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka gabatar, ni kuma jawabina zai kasance ne akan wato makomar Arewa dangane da ilimi. Wato a hankalce sai ka ɗauka cewa tun da ilimi shine jagaban komai, da wannan magana ta ilimin ita ya kamata a fara gabatarwa. Amma watakila ko don ko shi ma muhimmantar da ilimin ne ya sa aka bari sai daga baya. Amma ilimi shine hasken rayuwa, shine gishirin zaman duniya, shine turken komai, shine kuma maɗaurin komai. Duk waɗancan bayanai da aka yi na tsaro da kuma tattalin arziki, in an je an dawo, dole dai za a dawo kan ilimi ne. So wannan magana akan ilimi magana ce ta makomar al'ummarmu. Babu wata al'umma da za ta samu makoma mai kyau in dai ta yi watsi da ilimi ko kuma ta kasance al'umma ce jahila. Ba za mu ɓata lokaci wajen kawo nassoshi da maganganu na masu hikima akan matsayin ilimi ba. Kai tsaye za mu fuskanci maudu'in da aka bamu. Zan ƙoƙarin gabatar da bayani akan yanayin da ilimi yake a arewacin Najeriya ta fuskoki kamar guda shida. Zan yi ƙoƙari na takaita insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Daga bisani zan kawo bayani, zan ƙoƙarin suranta mana mummunan tasiri Da munanan illoli da suka haifu a dalilin mutuwar ilimi. Na zaɓi na ambaci mutuwar ilimi, ba ma rugujewarsa ba, mutuwar ilimi a arewacin Najeriya. In aka bayyana maka surar da halin da abin ike ciki, za ka iya gamsuwa cewa ilimi kusan ya mutu a arewacin Najeriya. Sannan sai kuma bayani akan mafita, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bayani na akan ilimi zai takaita ne akan ilimin boko, saboda in aka ce za a yi magana akan ilimi ne gaba ɗaya, mu a wajenmu kullum in za mu yi magana akan ilimi, dole ne mu yi magana akan ilimin addini da na boko. To, maganar da zan yi a nan akan ilimin boko ne, kuma kowannenmu yana da gamsuwa akan cewa ilimin boko haƙiƙa yana da muhimmanci da tasiri a rayuwarmu, kuma ilimin boko ma dai shi ne yake gudanar da rayuwarmu ta yau da gobe. Ba wai na ce ilimin addini ba shi da muhimmanci ba ne. Ni a wani nazari wato zan iya cewa akwai ci gaba sosai akan harkar ilimin addini, duk da cewa akwai taɓarɓarewa. Tunda dai yanzu kaga misali, wato za a gayyace ka makarantun Islamiyya da yawa wanda za ka je ka samu yara 'yan mata mahaddata 20, 30, 'yan maza mahaddata 13 ko 10, domin matan sun fi haddar. Kaga wannan ci gaba ne. To, ba za mu shiga wannan ɓangaren ba, kawai za mu fuskanci ilimin boko ne, wani yanayi yake ciki. Na farko, kamar yadda na ce, za mu kalli abin ta fuskoki guda shida. Fuska ta farko ita ce fuskar out of school children, yara da ba sa zuwa makaranta. Fuska ta biyu ita ce fuskar malamai masu koyarwa a makarantunmu na boko. Fuska ta uku ita ce educational infrastructure, wato gine-gine na makarantu da kuma sauran cibiyoyi na ilimi. Fuska ta huɗu ita ce satar jarabawa. Fuska ta biyar ita ce wato ainihin misali gogayyarmu ko wato yadda muke rawar da muke takawa dangane da jarabawoyi daban-daban na ƙasa, national examination, wato participation and performance, participation ɗinmu da performance ɗinmu a national examinations. Sannan wato ainihin misali fuska ta shida ita ce fuskar educational institutions, wato makarantu da cibiyoyi na ilimi. Musamman za mu kalli wannan ta fuskar muƙarana tsakanin mu arewa da kudancin Najeriya. Kuma a yi haƙuri, dukkan bayanan za a iya fuskantar su ta hanyar muƙarana tsakanin arewa da arewacin da kudancin Najeriya, domin ko mun ƙi ko mun so, muna zama ne na gasa a nan ƙasar. A kula, ba gaba na ce ba, akwai gaban ba, amma dai muna zama ne na gasa. Kowane ɓangare na nema ya fice ko ya danne wato ɗaya ɓangaren. To, don haka dole kowane irin ko su alƙalima za mu yi bayani, dole a kawo wannan fuska ta muƙarana. Tun wajejen shekarar 2016 ake maganar cewa alƙaluman yara waɗanda wato ainihin misali ba sa zuwa makarantu shine wato wajejen miliyan 10 da 'yan kai. Amma yanzu zancen da ake yi, sakatare, kuna janye hankalinmu, kai mai kawo nan? Halin yanzu alƙaluma na tabbatar da cewa wato yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya adadin ya kai sama da miliyan 20. Amma tun can da aka fito ana maganar miliyan 10 da 'yan kai, dama arewacin Najeriya ta sha gaban ko'ina. Ko dama can Arewacin Najeriya, jihohin arewacin Najeriya, kuma jihohin arewacin Najeriya, musamman ka ɗauki jihohin da da Gideon Orkar ya ce an kore su daga Najeriya, to su suka fi jagaba wajen yaran da ba sa zuwa makarantu. Mun tashi tsayin daka mun ƙoƙarin cewa in an tashi gabatar da alƙaluman yaran da ba sa zuwa makaranta, a daina shigar da almajirai a ciki, masu zuwa makarantun tsangaya da makarantun islamiyya, domin wannan cin mutunci ne da cin fuska ga addininmu da tarihinmu da tsarin iliminmu. Su ma makaranta suke zuwa. To amma ko da ka ɗebe wannan, alal haƙiƙa zuwa yanzu, ko ba ka sa makarantun islamiyya da makarantun tsangaya ba, ba ka da ja, babu wata shakka cewa wato ainihin misali adadin yara da ba sa zuwa makaranti a arewacin Najeriya kullum ninninkuwa suke yi. Akwai dalilai wanda hakika taɓarɓarewar ilimin ita kanta ita ta haifar da haka. Sannan kuma akwai dalilai na kasancewar wato na talauci, yayin da families, iyalai da yawa suke ƙara talaucewa a arewacin Najeriya. Wannan ya haifar da cewa families da yawa, wato iyalai da yawa, ba sa iya tura 'ya'yansu makarantu. Sannan tashe-tashen hankulan nan da ake ta yi a arewa, wato ainihin misali akwai ƙananan hukumomi a jihohin arewa da yawa waɗanda makarantu sun tashi daga aiki. Ba ma makarantun ne suka tashi daga aiki ba, ana maganar ɗaki ne ya tashi, ba yadda ragaya za ta zauna. Garuruwan ne ma an tashe su gaba ɗaya. So maganar wayannan yara su shiga makarantu ko su je makarantu a wayannan ƙananan hukumomin duka, wato a arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, wato in ka ɗauki ƙananan hukumomi da suke arewacin Katsina da arewacin Zamfara da arewacin Sokoto da wasu sassa na jihar Kebbi, inda yanzu Lakurawa suka je suka yi dandazo a wurin, duka za ka ga cewa wato yawancin ƙauyukan nan wato sun tashi daga aiki. In ma ba a tashe su an kore su ba, to rayuwa ba ta cikin hayyacinta a wayannan ƙauyukan. Magana ce ake ta kullum ana cikin tararrabi na me zai faru gobe, sannan me za a ci. Don haka babu ma maganar tunanin yadda yara za su je makarantu. So haɗuwar waɗannan abubuwa, wato abubuwa sun ƙara taɓarɓarar da wato misali yanayi na zuwa makarantu. Kakka ɗauka sai waɗancan jihohin da ake tashe-tashen hankula ne kawai ba a zuwa makarantu. Hatta jihohi da ba a tashe-tashen hankulan nan, da dai jihohi huɗu ne a arewacin Najeriya wanda manoma za su iya zuwa su je gonakinsu su yi nomansu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, babu wato barazanar za a zo a same ka a gona a kashe ka. Jihar Kano da jihar Jigawa da jihar Gombe da jihar Bauchi. To amma yanzu a wannan shekarar da ta gabata ma, jihar Kano ita ma ta samu kasonta na wannan matsaloli a ƙananan hukumomin Shanono da Bagwai da sauransu. Yanzu haka halin da ake cikin jihar Bauchi, gwamnan jihar Bauchi ya ce yanzu wato an turo 'yan kidnappers wajen sama da 10,000 da suke operation a ƙaramar hukumar Alƙaleri Local Government, inda ake maganar haƙar mai. Kaga sai ka koma kan wato bayanan da suka gabata duka guda biyu akan abin da ya shafi tsaro da tattalin arziki da ma'adinai. To don haka kada a ja lokaci akan wannan. Wannan sura ce ta yanayin da muke ciki, kuma za mu zo daga baya mu yi bayanin mummunan tasirin wannan. Amma kakka ɗauka sai ƙauyuka. Wallahi malam, ka shiga cikin birnin Kano kamar ƙarfe 10 zuwa 11 na safe, ka shiga cikin birni, ka shiga cikin unguwanni, ka je ka ga dandazon matasa. Ka shiga lokacin da Kalanda ta makaranta take gudana, ba lokacin hutu ba, lokacin da ake makaranta. Ka shiga cikin birni, ka kewaya lunguna, ka ga dandazon matasa waɗanda suke ya kamata a ce suna makaranta ko suna wajen koyon sana'a. Wallahi hankalinka sai ya tashi. Kuma kowannen mu mun san abin da ke faruwa. Ka shiga cikin birni ka gani, za ka ga matasa, daga nan za ka iya yanke hukunci cewa hakikatan yara da ya kamata su tafi makaranta, school going children, wato a nan arewacin Najeriya, a jihohinmu baki ɗaya, waɗanda suke zuwa makaranta a cikin alƙaluman wannan yaran ba za su wuce kashi 30 cikin 100 ba. Ba za su wuce kashi 30 cikin 100 ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, sai maganar malamai. Wannan ɓangaren ya fi ban tsoro. Wato kundin ilimin Najeriya wanda ake sabunta shi bayan shekaru-shekaru, shine National Policy on Education, ya yi wata magana mai muhimmanci dangane da matsayin malamai a harkar ilimi. Shine yake cewa, "No education system can rise above the quality of its teachers." Wato babu wani tsarin ilimin da ingancinsa zai kere ingancin malaman da suke koyarwa a tsarin ilimin, babu. To wallahi zancen da ake shine yanayin, kuma wannan na daga cikin abin da ya sa na ce ni a gani na ilimi ma fa kamar ya mutu ne a arewa. Yanayin da makarantunmu suke ciki na rashin malamai, abin fa akwai tashin hankali sosai. Daga ka fita daga babban birnin jiha, a dukkan jihohin arewacin Najeriya, ban yi wato wani togaciya ba, ba wata jihar da za a iya togewa, amma waɗansu jihar sun fi waɗansu ƙoƙari. Amma dukkanin jihohin arewacin Najeriya, musamman jihohin nan da nake faɗa wanda Gideon Orkar ya ce ya kore mu daga arewacin, daga Najeriya, kuma su ne jihohin da ake ce shari'a implementing states. To dukkaninsu kana fita daga babban birni na jihar, to shi kenan za ka riƙa cin karo da makarantun da babu malamai. Akasarin malamai, akasarin makarantun za ka tarar cewa daga headmaster sai malami ɗaya ko biyu, ko kuma daga principal sai malami ɗaya ko biyu. Dukkaninmu muna gani kowace shekara malamai suna ritaya, waɗansu suna mutuwa, waɗansu suna samun waɗansu ayyukan su bar aikin malanta. Irin rate na retirement na malamai da rasuwar malamai da barin aiki na malamai baya ya fi sama da ya kai kusan shekara 20 ba sa tafiya tare da rate ɗin yadda ake recruiting ɗin malamai a jihohinmu. Don haka wato ainihin misali, sai kana zaune a jiha, sai ka yi shekara da shekaru ba ka ji an yi wani gangami na ɗaukar malamai ba. Kuma ba wai don waɗanda ya kamata a ɗauke su ɗin ba sa nan ba. Ga yaran mu nan suna ta graduating, suna ta graduating, suna nan a zaune a cikin unguwanni babu aiki, amma suna jiran, kamar yadda ake cewa, ko aikin koyarwa ba a ɗauke su ba. Ilimi yake ciki. Wato abin da nake so in faɗa mana, a jihohinmu na arewa munin yanayin ya kai cewa wato unqualified teachers ɗin ma babu su. Unqualified teachers ɗin da ma they are not qualified, a su ɗin ma babu su a makarantunmu. Sai a gaya min yadda ilimi zai iya aiwatuwa babu malamai. Domin in akwai ingantaccen malami, akasarin ma 'yan uwanmu waɗanda suka yi karatu a karkara, waɗanda suka ci jarabawa, suka zo sakandare a birni ko suka ci Federal Government College, Aka tura su jihohin da ba nasu ba. Akasari za ka samu ma a gindin bishiya suka fara karatu, amma ingantaccen malami, ƙwararren malami da ya koya musu. To amma in babu ingantattun malamai, in babu ingantattun malamai, to ba yadda za a yi ilimi ya gudana. Kuma ko da akwai ajujuwa masu kyau, ajujuwan sai dai su zama kangwaye, amma ba za a samu ilimi ba. To amma zancen da ake shine ba wai maganan ingantattu ko ƙwararrun malamai fa ake ba ma a arewacin Najeriya. Unqualified din ma babu su a makarantunmu. Waɗanda suke they are not qualified to teach din ma babu su a makarantunmu fa. Wallahi halin da ake ciki kenan. Kuma wannan matsalar ita kanta ta ƙara ta'azzara wato matsalar out of school children, saboda iyaye za su tura 'ya'yansu makaranta yau, su tura su gobe, su tura su jibi. Duk zuwan da suke yi, su je kawai sai dai su yi wasa, ko ba haka ba, su dawo. Babu malamai. Malamai suna fama da talauci. In a ƙauye ne, da headmaster da malamin da yake koyarwa, ranar kasuwar ƙauyen ko ranar kasuwar ƙauyen da ke kusa da ƙauyen babu su a makaranta, za su je cin kasuwar ƙauye. Kakkai maganar damuna, ilimi fa ya mutu a arewa. Halin da ake ciki kenan in ka ɗauka ta fuskar malanta. Educational infrastructure, dangane da maganar da na yi ta cewa in akwai ƙwararren malami, ko a gindin bishiya ne yaro zai iya samun ingantaccen ilimi, wato wannan maganar sahihiyar magana ce. Kuma saboda ita da sai ka ce ba wata buƙatar a yi magana akan educational infrastructure. Amma dalilin da zai sa a yi magana akan educational infrastructure shine wato rashin makarantu masu kyau, rashin makarantu masu inganci, da kuma ƙarin adadin yara da ake haifa waɗanda ya kamata su je makaranta. Wannan ya sa dole a yi magana akan educational infrastructure, domin implication, tasirin shine wato rashin adadin malamai mai yawa da ke fuskantar adadin ɗalibai masu yawa, sannan kuma babu makarantu da yawa da ajujuwa da yawa, makarantun kuma ba masu inganci ba, ba su da kyau, duk a rushe suke akasari. Wannan ya sa shi ma ilimin dole ya taɓarɓare. Ta yaya? Shine wato ainihin misali, abinda muka sani shine malami ya samu adadin ɗalibai a ajinsa waɗanda suke zai iya tafi da su, shine manageable class size, ko ba haka ba? To kaga anan za a iya karantarwa mai inganci da kuma koyarwa mai inganci. Amma yanayin da lokacin da malami ya shigo aji, na farko ajujuwan babu daɓe, ba fa babu benci ba, babu daɓe. Sannan ga silin nan yana shirin rubtowa a kan yara. Sannan kuma malamin nan can only manage to get inda zai tsaya, amma gaba ɗaya ta ko ta ina ajin yara ne sun kai 150 ko sun kai 200. Ban ga yadda koyarwa mai inganci za ta iya gudana a cikin wannan yanayi ba. Ban kuma ga yadda koyo mai inganci zai iya gudana a cikin wannan yanayi ba. Wannan fa akasarin makarantun gwamnati a cikin irin wannan yanayin wato ainihin malamai suke gudana. Domin in akwai isassun malamai, sai a yi decongesting ajujuwa, ko shi ne wato a fasa ajujuwan. In aji na guda 150 ne, in kana da malamai guda uku da za su riƙe, sai ka fasa ajin ya koma 50-50. Amma in baka da malamai, sannan kuma babu isassun ajujuwan, domin wani ajin a makaranta da damuna ruwa ne ke kwance a ciki, ba yadda yara za su je su yi karatu a ciki. To dole wannan ajin a ɗauko su a zo a haɗa su. Wato idan ka je makarantun gwamnati a arewacin Najeriya, kusan jihohin arewacin Najeriya gaba ɗaya, ka kalli yaran nan, wallahi idan kana da imani sai ka yi kuka. Ka ga menene laifinsu. Laifinsu kawai shine saboda iyayensu talakawa ne, ba za su iya kai su makarantun kuɗi ba.
Sai examination malpractice, sata jarabawa. Ya sata jarabawa ta zama matsala gare mu? Lokacin da aka fara magana sata jarabawa a nan Najeriya, kamar magana ce ta armed robbers, ko? Lokacin da aka fara magana armed robbers, a kudu muke ji, mu ba mu iya ma faɗa ba lokacin, muna cewa army robbers, ko ba haka ba? To kaga yanzu ya gangaro arewacin Najeriya, sai ya zama ne yanzu a arewacin Najeriya ɗan adam ma sukutun ake ɗaukewa, ba kayansa ba. To haka satar jarabawa, jinta muke ana yi a kudu, ba mu santa ba, mu san yadda ake yin ta ba. Amma yanzu satar jarabawa ta mamaye makarantunmu. Wannan kuma mummunar alama ce ta cewa ilimi ya mutu. Satar jarabawa sharri ne da kuma ke haifar sharri, ya haifar da shi, kuma shi ma yake ci gaba da haifar da sharri. Sharrin da ya haifar da shi shine rugujewan ilimin da rashin ingantattun malamai da za su koyar a makarantu, shine ya haɓaka satar jarabawa. Satar jarabawar kuma da ta zo ta mamaye, sai kuma ta kashe ilimin muris. Za mu iya ganin mummunan tasirin satar jarabawa ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko shine lalacewar ingancin ilimi, ta yadda yaro, ba magana ce ta cewa yaro ya ƙare firamare bai iya karatu da rubutu ba, a'a, yanzu yara suna gama sakandare ba su iya karatu da rubutu ba. Kai, lalacewa ta kai lalacewar da in dai a makarantun gwamnati ne, to idan ma an je ana rubuta musu satar jarabawa akan allo, to lalacewarsu ta kai ma ba za su iya rubuta satar jarabawar su ci jarabawar ba, domin rubutun ma mai inganci ba su iya ba. Sannan an shiga vicious cycle. Satar jarabawa ta mamaye mu ta yadda har an shiga vicious cycle. Menene vicious cycle? A da'irar mash'uma, ko ba haka ba? Wato tsaka mai wuya ko kuma ja'iba, cuta bayan mutuwa. Shine wato products na satar jarabawa already sun zama malamai a makarantu. Walbaladu ɗayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Eh? Da ufan ɗalibu wal matlub. Kuma wato misali, wanda dama ta hanyar sata jarabawa ya yi karatu tun daga firamare, ya je sakandare, ya je kuma wato ainihin misali har university, ya ci gaba da satar jarabawa, yanzu ya zo ya zama malami, yaya za a yi ya kyamaci satar jarabawa? Ta yaya za ka fuskantar da shi cewa satar jarabawa ba ta da kyau? Sannan kuma wani mummunan tasirin satar jarabawa ita ce tun yara suna ƙanana an dasa musu cewa rayuwa ba ta gudana sai da ha'inci, rayuwa ba ta gudana sai da wato ainihin misali yaudara, sai da ƙarya. Tun daga lokacin da yaro yake makaranta, wannan abin ya dasa a zuciyarsa cewa sai ta hanyar ha'inci ake gudanar da rayuwa. Allah ya sauke. Sai participation a national examination da performance. Idan aka yi maganar JAMB, tun sama da shekara 30 da ake JAMB har zuwa yau, in ka ɗauki ɓangaren performance, wato yadda muke cin jarabawar JAMB, za ka ga fraction ne kawai a arewa, wato ɗan yanki ne. In ka ɗauki adadin kacokan wanda in aka fitar da alƙaluman result na JAMB, aka fitar da wanda suka samu point 10. San to amma wani zai iya cewa ai saboda su sun fi mu ƙwarewa a satar jarabawa, ai satar jarabawa suke yi. Mu ma yanzu ba abin da ba a yi na satar jarabawar nan, kar ma mu yaudari kanmu. Amma Amma je a haka cewa su sun fi mu ƙwarewa a sata jarabawa, to a koma ɓangaren ainihin actual participation a jarabawar, wato adadin waɗanda ma suke yin rijista don su yi jarabawar. Ka ɗauko adadi, ba waɗanda suka ci ba, a adadin waɗanda suka yi rijista nawa ne. Shekaru masu yawa, yayin da za ka ɗauki cewa, wato ainihin misali, senatorial zone guda ɗaya na Kano, senatorial zone guda ɗaya na Kano ya fi jihohi da yawa na kudancin Najeriya. Ka ɗauki kamar jihar Imo ko jihar Delta, senatorial zone guda ɗaya na Kano ya yi, amma a lokaci guda sai ka samu kowace shekara adadin waɗanda suke rijistar jarabawar JAMB, misali a jihar Imo ko a jihar Delta ko a jihar Osun ko ina ne, waɗanda ma suke yin rijista ɗin, wato ainihin misali, sai ka ga sun ninninka wato adadin waɗanda suka yi rijista gaba ɗaya a jihar Kano. Muna ba da misali da jihar Kano ne domin saboda ita ce jihar da tafi kowace jiha adadi a Najeriya baki ɗaya, ba ma arewacin Najeriya ba. So lokacin da muke buga misali da jihar Kano, ba wai kawai bayaninmu ya taƙaita akan jihar Kano ba ne, amma domin shi ne madubin da za mu kalli to sauran jihohi kuma wani yanayi suke. Akwai jihohin da suke, wato ainihin misali, adadin waɗanda suke yin rijistar JAMB ɗin bai taka kara ya karya ba, kuma wannan adadi yana ci gaba shekara bayan shekara. Babu wani yunkuri da aka yi domin a cike wannan gibin. Quite alright, saboda talauci iyaye da yawa ba sa iya biya ma yaransu. A dalilin haka jihohinmu na arewa da yawa suna ƙoƙari su yi rijista, gwamnati ta yi rijista ma yara su yi jarabawa JAMB. Amma duk da haka, wallahi ko jihohi sun biya, sai kaga cewa adadin waɗanda suka yi rijista a jarabawar a waɗancan jihohin sun fi namu. Sai maganar educational institutions. In aka ɗauki maganar educational institutions, ana maganar primary, secondary da kwalejoji da kuma jami'o'i. To bari mu takaita a kan wato misali a kwalejoji da kuma jami'o'i. Babu lokaci, bari mu tsaya kawai akan jami'o'i. A zuwa yanzu adadin jami'o'i gaba ɗaya, in ka kwatanta abin da ya shafi jami'o'in gwamnatin tarayya da gwamnatocin da jami'o'in gwamnatocin jihohi da kuma jami'o'i masu zaman kansu, wato private universities kenan, in ka kwatanta kudu gaba ɗaya suna da, in ka ɗauki kudu gaba ɗaya, South West, South South da South East, to suna da total adadi na jami'o'i 184, 184. Ka dawo arewa, shine ka ɗauki North Central da North West da North East, shi kuma adadin jami'o'in da muke da su shine 126. Can suna da 184, mu muna da 126. Kuma daga cikin dalilan da ya sama adadin namu ɗin ya hau a haka, saboda North Central, saboda adadin da North Central suke da shi shine ya sa namu adadin ya ɗaga. Domin idan ka haɗa adadin jami'o'i da suke arewa maso yamma, wanda 64 ne, abinan 42 ne, da kuma waɗanda suke arewa maso gabas wanda 20 ne. Arewa maso yamma, North West 42, North East guda 20, ka samu 62 kenan ko? To ka ɗauki South West kawai, South West kawai ita kaɗai tana da adadin jami'o'i 93.
In ka haɗa Northwest da North East gaba ɗaya, muna da 62, amma Southwest ita kaɗanta ta ɗauki adadi na, wato ainihin misali, 93. Alhali kuma jama'a da matasan da ya kamata a ce sun shiga jami'a, adadin waɗanda muke da su a Northwest da North East sun ninninka waɗanda suke da su a South East. In ka ɗauki alƙaliman rijistar zaɓe, wani ya isa ya baka amsa, ko ba haka ba? To kaga wannan na daga cikin surar da zai nuna maka makomar mu dangane da harkar ilimi. Wannan a taƙaice kenan. Na san babu lokaci, ba za mu iya ci gaba da kawo irin waɗannan alƙaluma ba, amma in ka ɗauki colleges of nursing ko schools of nursing, ko ka ɗauki colleges of health and technology, irin waɗannan su ma za ka ga, wato ainihin misali, adadin da zai baka tsoro. Ko kwanan nan maganar da Trump ya yi na wani tallafi akan harkar lafiya, wanda wannan maganar ta tada ƙura, domin sun nuna cewa kawai za su fuskanci, wato misali, ƙungiyoyin harkar lafiya ta Kiristoci ne kawai, ko kuma health institutions na Kiristoci kawai za su ba da wannan tallafin. Aka tada maganganu, amma billahi azim, abinda zai baka tsoro shine da mu a arewacin Najeriya babu ma health facilities din, faith-based health facilities babu su, babu masu. Nan Kano, ECWA ta yi more than half a century, ECWA ta yi more than half a century, ba mu iya samar mata da kishiya ba, sai da Larabawa suka zo suka kafa Makka Eye Hospital, ko ba haka ba ne? So to kuma wannan abin haka ike. Ka kewaya da magana ta taso da aka dawo ni, wato Allah ya sa na samu damar tattaunawa da jami'ai na ofishin ministan ilimi, ba shi kan shi ba, da jami'an da suke tare da shi. Wallahi zancen shi ne, lokacin da waɗancan mutanen da suke da health facilities da health institution sama da 1000 a arewa babu su ma, in aka ce za a kawo tallafin a ba ma health faith based health facilities, babu su a arewa, ina suke? To wannan dai gaskiya halin da muke ciki kenan. Daga cikin mummunan tasiri da illolin da wannan ya haifar shine, na farko dai, lalacewar ingancin karatu da ilimi. Ba sai na yi magana ba, kuma yawancinmu kowa yana gani a gidansa, kowa yana gani a gidansa. Malaman jami'o'i suna gani a ajujuwansu, malaman polytechnics suna gani, malaman kwaleji suna gani, malamai na primary da suka duk muna gani, kuma muna gani a gidajenmu muna gani. Kowa ya san yadda ingancin ilimi ya lalace a wajejenmu. Lokacin da jami'o'i suka fito da salon post JAMB, post JAMB, wato ainihin misali, bayan an yi JAMB kuma suka zo su ma suka fito da tasu jarabawar ta screening. Shekarar farko da aka fara yin wannan a Jami'ar Bayero, shekarar farko jarabawa ce sosai ake yi. Daga baya ne da maganganu suka yi yawa a ƙasa cewa ya za a yi bayan yara sun yi jarabawa kuma zuwa sake. Kuma abin da ya haifar da haka shine yara, wato shekarun 70s da 80s, ga iyayenmu nan, mutum zai zo university da 3 credits ko 5 credits, ko ba haka ba? Amma ya zo da ƙwarinsa. Amma yanzu muna ganin yara suna zuwa makaranta, suna zuwa university da 9 credits, amma ba su iya komi ba. Wannan shine dalilin da ya sa jami'o'i suka fito da post JAMB. To a shekarar farko wallahi jarabawa ce sosai aka yi. Daga baya ne da magana ta yawa sai aka kawar da jarabawar, sai ake yin screening kawai, a duba takardun yaro ai waye. Amma zan gaya mana wasu experiences guda biyu, misalai guda biyu kawai. Waɗanda suka zo da NCE da suka zo screening a faculty ɗin mutum da education nake, mutum ya zo da NCE geography, sai ka ce masa ya gaya maka the seven biggest rivers in Africa, ya kasa. Abin fa da ake koya mana a waƙa, Da primary ko Nile, Niger, Congo, Senegal, Orange, Limpopo, Zambezi. Amma mutum ya zo da geography, NCE geography, wala bai iya fada ba. Wani ya zo da NCE Hausa, muka ce ka faɗi Hausa bakwai, sai ya hangame baki. Billahi lazi la ilaha bai sani ba. To wannan misalai kenan. Wannan fa sama da wajen kusan shekara 20 da aka fara screening a jami'o'i, ban san yanzu halin da ake ciki ba. Muna magana da colleagues na jami'a cewa wato lokacin da muka yi karatu, za a kawo maka answer booklet, answer booklet, answer booklet mai sheet guda 12, shafi 24. Ka shiga jarabawa a ce ka amsa tambayoyi uku, shafi 24 nan ka cika su da bayanai, ka nemi ƙarin takarda a baka. To wallahi tallahi yanzu takaddun jarabawa a jami'o'i shafi 12 ne, sheet shida. Amma billahi lazi za ka shiga jarabawar PhD, wanda izo jarabawar PhD wallahi ba zai iya shiga shafi shida, shafi 12 nan ba. Amsa ɗaya mai jarabawar PhD zai rubuta maka a one and a half page, wai ya gama amsa takarda kenan. Halin fa da ake ciki kenan fa dangane da ilimi. Sai kuma magana ta taɓarɓarewar tsaro. Taɓarɓarewar tsaro, ai dole tsaro ya taɓarɓare, domin ai mutumin da baka bashi ilimi ba, bambancinsa da dabba kusan kaɗan ne. Wannan course da Malam Ibrahim Ado Kurawa ya faɗa da ake zuwa Galili a Isra'ila, lokacin da na je wannan course ɗin a Isra'ila, akwai wata lecturer da ta zo take mana lecture, sai ta faɗi wani abin da ya bani mamaki. Tana maganar wasu gidauniya da suke da su na ilimi. Sai ta ce, wannan gidauniyar, kun san me muke amfani da ita? Wai wannan gidauniyar an fuskantar da ita ce kawai ga ilmantar da 'ya'yan Falasɗinawa. Ba za ku gane ba, 'ya'yan Falasɗinawa da take nufi, 'ya'yan Falasɗinawan da suke cikin ƙasar Isra'ila, ba wanda suke Gaza ko West Bank ba. Ina fata an fahimta. Akwai Larabawa 'yan Falasɗinu waɗanda suke Israeli citizens ne. Ina fata an fahimta. Sai ta ce suna amfani da wannan don ilmantar da 'ya'yan Falasɗinawa. Ka duba irin gabar da ke tsakanin Yahudu da Falasɗinawa, amma ta ce suna ilmantar da su. Sai ta ce abin da ya sa suka san cewa wajibi ne su ilmantar da 'ya'yan Falasɗinawa da suke cikin Isra'ila, domin saboda idan ba su ilmantar da su ba, za su zame musu matsala. To ya za a yi ka bar mutane, a whole generation? Yanzu ba wannan taɓarɓarewar ilimin da ake magana, magana ce ta cewa an yi kusan shekara 20 a cikin wannan yanayi na taɓarɓarewar ilimi. Don haka yara da yawa, miliyoyin yara a arewa ba sa samun ingantaccen ilimi. Dole kuma tsaro ya taɓarɓare. In ka ɗauki harkar jagaliya a cikin birni, ko ka ɗauki harkar sara suka, ko harkar ƙauraye, ko kalare, ko ECOMOG, ko wane ne da sauransu, a duk biranenmu na arewa ake samun wannan. In ka kalli generation na yaran, generation ne na yaran da ba su samu ilimin da muka samu ba. Wallahi ba su samu ilimin da muka samu ba. Sannan balle kuma ka kawo maganar kidnappers da banditry. Al'umma ce da aka yi watsi da ita, babu ilimi. Duk ka kawar da maganar wai filin kiwo da waye da sauransu, mutumin fa da ka ba shi ilimi, ka cira shi ne daga matsayi na dabbanci, ka ba shi mutuntaka, ka gina masa muruwa, ka gina masa alfarma. In ko ka bar shi, to wallahi da shi da dabba ba shi da bambanci. Wato idan ba mu gyara wannan ba, idan ba mu gyara wannan ba, to matsalar tsaro Matsalar tsaro sai ta zo ta buwaye mu, sai da fa aka kai matakin da jami'in soja, hafsan soja, ba zai iya biyowa hanyar Abuja zuwa Kaduna ba, sai ka gan shi kun zo kuna gogoriyo da shi a filin jirgin sama, da shi da aides ɗinsa da komi duk sun guje ma hanyar Abuja Kaduna. To fa in ba a magance wannan matsalar ba a cikin, to har yaushe ne? Wai ba ma hankalta ne yadda abubuwan nan suke ta karuwa? Matsalar kwacen waya ɗin nan, waɗanda yaran da suke yawo da makamai, suna shan ƙwayoyi, suna yanka hannun mutane ko suna birma wato abin nan a cikin mutane su ƙwace musu waya. Ba yaran da na yi magana ne wanda nake cewa in ka shiga birni za ka je ka gansu ba sa zuwa makaranta, ba sa zuwa sana'a ba? Sai daga ciki akwai tururuwar matasan arewa zuwa kudu. Tururuwar domin ba su baka ilmantar da su ba, baka ba su wato horo na kware na sana'o'in kwarewa ba, baka ba su tarbiyya ba, sannan ga talauci a nahiyarka, sannan ga wato canjawar yanayi, desertification. Desertification na cikin abubuwan da suka ƙara taɓarɓarar da tattalin arziki arewa. Lake Chad was 250 square wato kilometers. Lake Chad yanzu ya yi shrinking to less than 20 ko 25 square kilometers. Yanki ne da da miliyoyin mutane suke harkar arziki, suke samun dukiya, suke ciyar da iyalansu, suke ilmantar da 'ya'yansu. Yanzu kashi 80 na mutanen da da suke samun arziki a wurin babu su, saboda Lake Chad din ya yi shrinking. Don haka zulumatun ba'duha fawqa ba'din, duhu ne kan duhu. To wannan yasa zaka ga yadda yaranmu suke tururuwa zuwa kudu. Ina magana da wani mutum, babban mutum ne a Abuja, ya halarci National Institute of Policy and Strategic Studies, NIPSS kenan, ko ba haka ba? Ya kamata ce yana da tunani mai zurfi. Sai yake cewa wai yaran nan namu, wai ba yadda za a yi a hana su zuwa kudu nan ne? Wai kaza kaza, yana kuma baki na ciran kai daɗe. Ai wannan zuwa tururuwa da suke yi zuwa kudu ai symptom ne na wata cuta. Sai ta me yake nufi, professor? Na ce ai in ba a magance symptom din ba, ba yadda za a yi a hana su zuwa kudu. Ya ce me kake nufi? Na ce ai ilimi ne ya mutu a arewa. Babu ilimi, babu ƙwarewa, babu tattalin arziki, babu jari, babu, babu. Dole yaran nan su rinka hijira zuwa kudu. Kun san halin da ake ciki? Ka rinka duba social media in baka fita daga Kano ko baka fita daga arewa. Ka rinka duba social media kana kallon hotuna. Amma wanda da yake tafiya, in ka kama hanyar Zaria ko kana hanyar Kaduna ko Abuja, to za ka ga yadda muka yi juyin mulki ma awaki. Ban san ba fahimci Hausa ta ba. Mun yi juyin mulki ma awaki. Wato yadda muke safarar awakinmu zuwa kudu, wallahi yanzu haka muke safarar matasanmu zuwa kudu. Kuma ka je Abuja ka gani yanzu a watan Ramadan ɗin nan, a watan Ramadan ɗin nan, ka je ka ga dandazon matasa 'yan arewa, Hausawa, ka je ka gani wallahi inda suke dandazo wuri-wuri. Ko kuma kafin a zo nan, duk wani wanda ka gan shi yana baban bola a Abuja, zan iya maka rantsuwa cewa 99.9% na wa'yan yaran da suke baban bola, wanda suke bin bola suna tsintar bola, wallahi ɗan jihohinmu ne. Me ya kawo haka? Babu ilimi, babu ƙwarewa, babu tarbiyya. Allah ya kawo mana mafita. Daga cikin mafita, ni nake cewa ina ganin fa kamata yi jihohinmu su yi shelar state of emergency akan ilimi, wato dokar ta ɓaci akan ilimi. Ya zama na jihohinmu sun mai da hankali Sun muhimmantar da ilimi, su muhimmantar da ilimi. Abubuwa da suke na sharholiya da ake yi a gwamnati, ya kamata gwamnoninmu su ji tsoron Allah. Abubuwan da ake yi na almubazzaranci da dukiyar al'umma, ya kamata gwamnoninmu su ji tsoron Allah, su bai wa ilimi muhimmanci. Maganar da Profesa Ɗandago ya yi ta cewa za ka zama bawa a ƙasarka, to babu abin da zai bautar da kai irin jahilci. Ba abin da zai bautar da kai. Ai yanzu ai shigen hali na bautar muka samu kanmu a ciki. Yayin da muke safarar matasanmu zuwa kudu, me suke zuwa yi? Ai ba ƙwarewa ba, professional skills suke zuwa suke sayarwa ba, crude skills suke zuwa suke sayarwa. Daga su je su yi acaɓa, sai su je su yi abin nan, wato sai da agwaluma da yalo da sauransu. Ba zagin masu wannan sana'ar nake yi ba, amma magana ce ta gaskiya. Lokacin da su suke zuwa suke sayar da professional skills a wajenmu, wato misali in ka je Aminu Kano Teaching Hospital, za ka same su as consultants. In ka zo universities ɗinmu, za ka same su as professors. In ka zo colleges ɗinmu, za ka same su as chief lecturers. In ka je a nan, amma ka gaya mun wani wanda za ka je ka same shi a matsayin profession, wato profession ne ya kai shi yake aiki a can. Sai dai ka ga masu sana'ar ƙarfi. Kai, halin da muke ciki fa, wato ya wuce ma muna safarar mutane zuwa kudancin Najeriya. Wallahi abin ya kama mutanenmu ana safarar su har zuwa Togo, har zuwa Ghana, har zuwa Cote d'Ivoire. Kwanakin baya za ka ji irin mutane da aka yi safarar su daga wata jiha a nan arewacin Najeriya zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Suka je suka samu kansu a cikin hali na tantal bateti, aka sake su a igiyar ruwa, suka rasa makama, suna neman yadda za a yi su dawo, sun shiga tsaka mai wuya da sauransu. Wannan yanayin ya kamata shugabanninmu su ji tsoron Allah, a bai wa ilimi muhimmanci, musamman abin da ya shafi ɗaukar malamai da horar da malamai. Abin da zai baka takaici shine yanayin ya kai munin, yanayin ya kai zaka samu a makarantun ƙauyuka, zaka samu yara da suke volunteers, ko ana jin volunteers, suna shigowa rediyo suna magana. Yaro ya yi volunteer na shekara 5 wai da zimmar da haƙilon ko Allah zai sa a ɗauke shi. Wani zubin ana ba shi 5,000, wasu private schools ɗin suna ba da abin da bai taka kara ya karya ba da dai sauransu. Allah ya sa mu dace. Bari dan ƙara abu ɗan kaɗan. Wato a al'ummance shi ma mu a al'ummance mu ɗauki wannan mataki na dokar ta ɓaci na state of emergency akan ilimi, ta yadda za mu zaburar da kanmu wajen haɓaka auƙaf, waƙafofi, endowments na ilimi, auƙaf na ilimi. Wannan abu ne da addininmu ya karantar da mu, kuma ƙasashen duniya da yawa ta hanyar da suka ci gaba kenan. Ba mu kai Indonesia adadi ba, ƙasa ce ta musulmi, amma ta yaya suka fitar da kansu daga cikin wannan ƙangi? Saboda sun muhimmantar da ilimi. Tun wajen shekarar 2009 na halarci wani taro na ƙarawa juna ilimi a ƙasar Tanzania, wanda wasu 'yan Indonesia suka zo suka yi bayani. Muka zauna da su muna meeting, afuwan, a India muka zauna da su muna tattaunawa ta bayan fage. Akwai ƙungiyoyi guda biyu na musulunci a Indonesia: akwai Nahdlatul Ulama, akwai kuma Muhammadiyya Movement. Nahdlatul Ulama a wancan shekarar, a wancan lokacin, Nahdlatul Ulama ita kadai tana da jami'o'i sama da 100, sama da 100 Nahdlatul Ulama. Amma Muhammadiyya suna da jami'o'i, as at 2009 suna da jami'o'i sama da 500 Muhammadiyya. Ƙungiyoyi ne da malamai na musulunci suka muhimmantar da ilimi, suka kafa endowment.
Wannan kawai a matakin jami'a ne bayanin waɗannan, amma a matakai na sakandare da firamare duk suna da irin waɗannan wato gidauniyoyi da suke aiwatar da ilimi. Shi yasa yaransu ba sa bara, ba su da yara a titi da suke yawo gararan ba babu ilimi. A 2019 mun je Bangladesh, ban sani ba ko Dr. Dukawa ya zo nan. Mun je wani asibiti na Jama'atul Islami, Jama'atul Islami wacce Maududi ya kafa. Muka tarar wato suna da University College Hospital. University College Hospital, tun kafin na je nan ban taba ganin inda harkar asibiti ake yin komai automated electronically ba sai da na je wannan asibitin nasu na ƙungiyar musulunci. Tun daga ganin likita har ka je dispensary, ba inda za a riƙe maka takarda ko ka riƙe takarda. Suna da consultants. University College Hospital ce, suna da consultants 58, kuma kowace shekara suna admitting din wato ainihin misali 46 medical students. Ƙungiya ce ta musulunci. To dole ne sai a al'ummance mun yi wa kanmu faɗa, mun kafa irin waɗannan auƙaf ɗin. Kuma ba za mu iya kafawa ba sai mun muhimmantar da abin da ya fi muhimmanci, mu bai wa ilimi muhimmanci. Yanzu irin yadda muke bukukuwa a ƙasarmu, ko biki na naɗin sarauta, ana taimaki sarki, ko biki na aure. Yanzu a jihar nan tamu ne ta Kano aka samu mutumin da wai yayi birthday. A wannan al'umma da take da wannan matsala, aka samu mutumin da ya yi birthday, wai an yi masa cake na miliyan 70. La haula wala quwwata illa billah. A irin wannan yanayi da muke ciki, wallahi dole ne, dole ne mu yi wa kanmu fada. Irin barin dukiya da ake yi, an su tulillah, irin barin dukiya da ake yi a bukukuwa, barin dukiya da ake yi a bukukuwa, sai ya tuna maka da baitin Malam Sa'adu Zungur da yake cewa wagga al'umma mai zata wo a cikin zarafofin duniya. Yace babu mai aiki bisa hankali da basira don ya ga gaskiya. Haka al'umma za ta ci gaba. Sannan a ɗaiɗaikunmu shine ne magana, hatta bukukuwan da muke yi na aure da ake barin kuɗi da sauransu, wallahi ake alfahari, alhali waɗanda suke yi ɗin nan a maƙotansu akwai yara marayu da suke buƙatar a ilmantar da su, ba su yi ba. To don haka yana da kyau mu kalli waɗannan abubuwa. Muna kira ga gwamnoni su ji tsoron Allah. Kuma ni zan yi wata magana ga Malam Ibrahim Khalil, kamar yadda nake cewa a baya da priority ga abin da yake da priority. Ni dai ina yawaita wannan magana, ko malamai ba sa so. Malam, ina yi kuskure, don Allah a gyara mu. Amma ni dai ban ga yadda za a yi mu yi justifying yadda jihohinmu, jihohin arewa da suke cikin wannan halin, ban ga yadda za mu yi justifying yadda za a rinka ɗaukar dukiyar al'umma ana tura mutane umra kowace shekara, alhali muna cikin wannan yanayin. Inda tura umuran nan ana yi akan adalci, ta cewa misali masallacin Jalli an ba su kujera biyar, masallacin Wudilawa an ba su kujera biyar, masallacin Galadanci an ba da kujera biyar, masallacin Yola an ba da kujera biyar. Kwamitin masallacin su zauna su ce, to duk mutane biyar ɗin da suka fara zuwa sallar asuba wanda ba su taɓa zuwa umra ba, su za a ba. In haka ne da sauƙi. Amma malamai da wani ya je umra so 30, wani ya je umra so 20, a riga ɗaukar dukiyar al'umma, alhali al'umma tana ta mutuwa, tana halaka cikin wannan yanayi. Mu duba wannan abin fa. Dole ne fa Da abin da ike da muhimmanci. Duk duniya wace ƙasa ce ake yin haka? Don a yi haƙuri, sarakuna, sarakuna, ku ne iyayen ƙasa. Wallahi ya kamata sarakunanmu a fuskanci wannan yanayi fa da ake ciki fa. Akwai fa ban tsoro fa. Duk wanda i zauna ya ƙara tunani akan wannan, akwai ban tsoro fa. Ya kamata sarakuna su zauna su yi zaman irin kurisa mun daɗa risawa, su haɗo kan sarakuna, wato a matsayin iyayen ƙasa, a tsaya fa a fuskanci wannan matsala, a fuskanci gwamnoninmu fa, domin dukkaninmu muna da laifi, amma laifi na farko na rashin ilmantar da al'umma gwamnati ce. Duk da ana cewa gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin gaba ɗaya ba, amma laifin na farko akan ta yake. Sannan malamai, malamanmu yana da kyau su faɗaka, su hankalci wannan matsala, su yawaita magana akan matsalar ilimi a tafsirai da karatuttuka da lakcoci, a mai da hankali akan wannan matsala fa. Kamar fa gobara ce daga daji ko wani abu. Sannan tsofaffin ma'aikata da masana, technocrat kenan, masu jagororinmu suna ƙoƙari yadda suke yi, su Alhaji Sule Haya Hamma da su Alhaji Dalhatu Gwarzo da sauransu. Jagororinmu masana, ya kamata a haɗa kai a zo a samun da mafita ga al'umma. Haka masu attajirai, a fuskantar da attajiranmu. Yanzu abin nan, kwanan nan Dangote Foundation sun ba da, za su yi spending, wato ainihin misali, na manta adadin, ko wajen 5 billion naira ne a kan wato training din malamai, saboda a haɓaka ƙwarewar malamai. Yanzu haka a Federal Ministry of Education muna nan muna ta kan yin meeting akan abin da aka kira Accelerated Teacher Training Program, wanda wani wato abu ne na wucin gadi da za a yi na wata 6, da za a ƙara ƙwarewar malamai, a sama musu wato ainihin misali, wato non-professional teachers, waɗanda suke teaching amma ba su da teaching qualification. Su ne za a yi musu wannan, su samu certificate ɗin da Teachers Registration Council za su yi musu rijista. Dangote Foundation, Allah ya saka musu alkhairi. To irin wannan ya kamata wato attajiranmu. Adadin da ake so a yi training na malamai shine guda 10,000 a Najeriya gaba ɗaya. To kuma ba in aka zo arewacin Najeriya, ƙarshe ka ga ba mu da adadin malaman da za mu iya gabatarwa su cike gurabenmu, saboda babu malaman a ƙasa. Wallahu ta'ala alam. A ƙarshe zan nakalto maganar da Malam Ibrahim Khalil na gani ya yi, kuma a haɗa ta da maganar Malam Ibrahim Ado Kura da Professor Ɗandago, cewa duk wannan zancen da ake yi, in malam cewa ya yi, babu wata ƙungiya da ta taɓa canja ma muta al'umma rayuwarta. Abin da yake canja ma al'umma rayuwa shine shugabanni na gari, a samar da shugaba na gari. Kuma wannan ya rage namu, mu ɗinnan da muke wannan hall ɗin. Idan aka zo zaɓe ba ma zuwa, duk 'yan iska ne na gari suke zuwa. Amma kuma in mun je ma, akan turo 'yan iskan su tarwatsa musu, kore mu. To gaba kura baya su yaki, sai mu san da za mu yi. Allah ya ba mu mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.